دورهم سكنى، سرورهم لقيا، حياتهم قرآن.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. ‘Yan uwana, muna matuƙar farin ciki da dawowa wannan halka tamu mai albarka, wadda a yanzu muna goman ƙarshe na watan Ramadan, wanda lokaci ne da ya kamata mutane su dage, ba wai kawai a tsaya ana ta farin ciki don sallah za ta zo ba kuma a bar ibada da ya kamata. Babu laifi a yi farin ciki tunda lokacin idi ne, to amma kuma kada a shagaltu a bar ibada da ake yi zuwa wani abu daban. Kafin mu ci gaba da wannan darasi namu, akwai wata mushkila ijtima'iyya. Wato idan aka ce mushkila ijtima'iyya, wata matsala da take damun al'umma, wanda wannan tana illa a cikin addininsu, imma sun sani ko ba su sani ba. Wato bibiyar kafafen sadarwa, wanda za a ga yanzu ga watan Ramadan ya zo, sai ka samu mace ba ta damu ma irin ma tashoshin nan da ake kallon al'amuran addini ba ruwanta. Ba zan ambaci sunayen tasha ba, amma mata sun sani, maza sun sani, akwai wanda za ka ga suna bibiyan irin wa'annan series, wato shiri mai dogon zango. Yau ta buɗe waccan tashar tana kallo sai ta kai ƙarshe, tana gama wannan, tana da tashoshi kamar guda huɗu tana bibiyan wannan series ɗin. Kuma abin baƙin ciki sai ka samu wasu shirye-shirye ma da watan Ramadana ake ƙawata su. To babu shakka wannan mushkila ce ijtima'iyya, tsakani da Allah mushkila ce a cikin addini. Domin watan Ramadana ɗin nan so ake yi a ƙara nisantan al'amura na duniya, a kusanci Allah Tabaraka wa ta'ala. In ma kallon za ka yi, buɗe tafsirin Alƙur'ani ka yi kallo, ana yi. Akwai shirye-shirye da ake na addinin musulunci a gidajen talabijin. Gashi yanzu Allah ya mana gata, akwai tashoshi da yawa da suke magana da yare na wannan nahiya tamu. Saboda haka wannan mushkila ce ijtima'iyya wadda idan ba a lura da ita ba, malamai su ƙara zafafa bayani a kanta. Yanzu watan Ramadan ɗin nan mutane gaba ɗaya suna ta nisantan Alƙur'ani, suna ta nisantan yin ibada. Sallolin ma tarawihin da ake yi sai ka je ga mutane duk an watse a masallaci. Kaga lallai wani mushkila ce da muke fuskanta, wanda in ba mu gyara ta ba to lallai lallai akwai damuwa. Shi wannan azumi, azumi ne da ake tashi wato a yi shi da gaske, ba lokaci ne na bacci ba. Za ka ga yawancin manya-manyan yaƙuƙuwa ma da aka yi a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance a cikin watan Ramadan ne. Yaƙin Badar, wanda a shi ne aka tsage tsakanin ƙarya da gaskiya, ga yawan Ƙuraishawa, ga kayan yaƙinsu, ga shiri da suka yi don su karya sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da shi manzon Allah ɗin. Amma sai ga su ‘yan kaɗan, ba su zo da isassun abin da ya kamata su zo da shi ba na fuskantar abokin gaba. Amma kuma sannan a cikin watan Ramadana, kaga abin muhallin shahid kenan. Ka duba wahalan yunwa a cikin watan Ramadana, amma kuma da wannan suka tsaya tsayin daka sai da suka ƙwatar wa musulunci wato ɗaukaka, wanda ita ce har yanzu muke ƙarƙashin lemar wannan ɗaukaka. Haka shi kanshi fatuhu Makka a cikin Ramadana aka fita wannan yaƙi. Manzo Allah bai ce a to yanzu mu kwanta mu bacci ba tunda muna cikin yunwa. A'a, tashi aka yi aka du wanda ya san hanyar Makka ya san yadda take, tsananin duwatsu ne da zafin rana, suka tafi kuma suna azumi. Haka suka shiga garin Makka, kuma a nan Allah ya ba su nasara. Ashe kenan ba lokaci ne na zama a kwanta ana kallace-kallace ba, ana ɓata lokaci. Lokaci ne da ya kamata a miƙe.
A yi ta karatun Alkur'ani, musamman goman ƙarshen nan, a baiwa shaidan kunya, ‘ya'ya su yi albarka, gida ya albarka, al'umma ta yi albarka. Wanda ka bari watan nan ya wuce baka samu wannan garaɓasa ba, wallahi ka yi asara. Saboda haka hatta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin amin da Jibril ya faɗa guda uku cewa yayi duk mutumin da Ramadan ya zo bai samu gafarta masa ba, to Allah ya nisantar da shi daga rahamarsa. A Allah Ubangiji, ka kusantar da mu daga rahamarka. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
صدورهم سكنى، سرورهم لقيا، حياتهم قرآن.